Mata su ne malaman farko na al'umma kuma ginshiƙan wanzar da kyawawan al'adu da halaye don samar da ingantacciyar tarbiyya. A bisa haka ne ƙungiyar mata da ke tallata kyawawan manufofin Bola Ahmed Tinubu ta ƙaddamar da shirin wayar da kan mata akan gudunmawar da za su bayar a siyasance ta hanyar goyon bayan Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Ladi Ahmad Mijinyawa, ta yi nuni da cewa haɗin gwiwa da gidan talabijin na NTA Kano gagarumar nasara ce ta fito da kyawawan manufar jam'iyyar APC.
Mun yi wannan ziyarar ne saboda mu faɗakar da mutane tafiyar da muke yi, mu ƙara yaɗa manufar APC daga ƙasa har zuwa sama.
A nasa ɓangaren, shugaban gidan talabijin na NTA Kano, Alhaji Kailani Yusuf, ya ce shirin wayar da kan zai samu dukkanin goyon baya da ake buƙata ƙarƙashin dokar kyautatawa dukkanin jam'iyyu.
Za mu ba ku dukkanin goyon bayan da ya dace, kamar yadda za mu ba sauran ƙungiyoyi da sauran jam'iyyu goyon baya, insha Allah. Kuma muna muku fatan alheri, Ubangiji Allah.
Ƙungiyar na kiran mata da su yi dafifi wajen karɓar ƙuri'unsu. Hussein Shehu Hussein.